Assalamu alaikum ɗalibi ko kuma ɗaliba ko kuma in ce ɗalibai, ya dai danganta wa ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Barkamu da wannan rana, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a daidai wannan lokaci a cikin wannan ɗan gajeren darasi wanda nake so in nuna mana yadda ake installing ɗin Sonar Platinum, ko kuma bayan ka install ɗinta, akwai wasu waɗanda na samu waɗanda suke aikin studio waɗanda suke cewa su fa Sonar Platinum bayan sun saka sound card nasu, bayan sun saka microphone nasu, tana ba su wahala. To dama normal haka ne, kamar yadda ka sani shi duk wani software wanda ake zuwa a sa mishi wani abu, to ina tunanin cewa lalle ya zama dole akwai abubuwan da za ka ga suna ta himma ba daidai ba, sai ka saita su. To wannan setup ɗin shi za mu magana a kai ne. Yanzu misali, kamar yadda ka sani a nan shine Sonar Platinum namu kamar haka, kamar yadda kake gani. Bayan ka danna, ka san kamar al'ada ce ta Sonar, dole sai ka ɗan jira ta ɗan yi wani ‘'yan rangwaɗa nata kafin ta buɗe maka. Kamar yadda ka sani, ni ɗalibi ne a makarantar malamingida.com, makaranta da take shafin intanet sannan a kyauta ruwan Allah. Idan kana son koyi harkar graphic design, harkar Microsoft Word da kuma harkar gina website, duka muna koya su a kyauta a makarantar mu da take a shafin intanet mai suna www.malamingida.com. A nan ne za ka iya samun wannan karantarsuwa kyauta ruwan Allah. To a taƙaice a gurguje, kamar yadda muke gani a nan shine Solar Platinum namu ya buɗe kamar yadda muke gani kamar hakan nan. Abin da zan yi kamar nan, zan iya zakkuwa in danna new project kamar haka nan. Bayan ka danna new project kamar haka, na san dai nan zai iya buɗe ma. To da yake ba dole ne sai na amfani da shi ba, akwai template wanda an riga an tsara 16, kuma in ka ga dama za ka iya zuwa ka ƙirƙiri template. Yanzu kamar misali a nan ina sa blank project, ma'ana ni ne zan zo in sa audio nawa nake so. To da yake ni makisaci ne, na son banza, zan zo in danna 16 audio track. In na ga dama zan iya bashi suna kamar nan, ina iya zakkuwa in ba suna M Haruna, da dai duk sunan da ga dama zan iya zakkuwa in ɗora mishi, in na ga dama zan iya zuwa in ɗora mishi. To na riga na rubuta M Haruna, wato wani shahararren mawaƙi da ya suna a kudanci da arewacin Najeriya, musamman akan waƙoƙi na biki, waƙoƙi na aure, waƙoƙi na siyasa, waƙoƙi na soyayya, waƙoƙi na gidan sarakai da dukkan wata waƙa da ta danganci haraka ta hidima ta arziki ce. Haraka ce wadda kake buƙata a yi maka waƙa ga ireta ta hito ka ji waƙan nan ta yi daidai. To dole sai ka samu M Haruna Musical Studio da ke garin Abo a Asaba, Delta, Najeriya. Misali kamar nan zan zaka in ɗora mishi wani kiɗa kamar haka, wanda wannan kiɗan ya samo asali ne daga wani mawaƙi a can muka aro kiɗan, wato M Salis. Wanda wannan kiɗa a can muka samo kiɗan, ko kuma in ce muka yi aron kiɗan. To misali gashi kamar haka, yanzu na ɗauko kiɗa na na yaɓa. To amma ka sani, kafin ka yaɓa wannan kiɗe-kiɗen naka, ya zama dole in dan ka hau da sabon sound card ko kuma ka hau da sabon microphone. A taƙaice dai, idan ka hau da sabon sound card, to kana buƙatar dole sai ka je ka ɗan yi wani ɗan seta-seta naka. Ma'ana shi wannan ɗan seta-setan da za ka yi, seta-seta ne wanda dole sai sound card ɗinka ya hau. Kamar kowace software, idan kana so ka ɗan yi wannan seta-seta, dole ka zo ka danna nan kamar nan da kake gani edit, sai ka zo ka danna nan preference, ma'ana P a jikin keyboard ɗinka, domin ya buɗe maka wannan ɓangaren. To kai da yake baka yi wannan seta-setan ba, abin da za ka fara gani shine basic. Za ta zo maka nan a ɓangaren basic naka. Abin da nake so ka lura a nan wajen da an kasa devices, dole sai ka ga microphone ɗin da kake amfani da shi. Ni yanzu microphone ɗin da nake amfani nake wannan radio nake wannan recording da shi shine wannan microphone ɗin HD. Kamar yadda kake gani kamar haka, microphone HD USB device shine microphone ɗina. Sannan output speaker ɗina local speaker ne mai arha, irin wannan ta 'yan tallan magani kaza ana kiran in sanyi ya dame ka kaza kaza kaza. To ita ce da nake amfani da ita, ga ta nan kana gani. To dole ka zo waɗannan wanda har bai hayo ba, dole sai ka haƙuri ya hayo ha. Yawwa, sai ka haƙuri ya hayo. To sai kuma idan ka dawo nan, akwai abin da nake so ka seta a nan ƙasan nan, amma ba za ka gan shi idan kana nan ba. Dan wannan duka wani seta-seta ne wanda danganci playback recording, irin ka a lokacin da kake recording da da kuma VST. Kamar da ka sani, duk wata harkar studio akwai VST. Ma'ana abin da muke nufi da VST su ne plugins. Wasu sai da ake, wasu kuma za ka same su kamar da ya arha, amma dai ka sai na saidan ya yi gaskiya. In kuma baka da ƙarfi yanzu ka fara, to ka samu na arha.
A nan ya zama dole ya zama to automatic background scan, ma'ana duk wani VST da zaka zo ka ajiye a cikin kwamfuta ka, to automatic zai zo ya scan nashi. To idan ka zo ka danna nan add, sai ka je akan desktop naka, desktop. Bari in dai matsa in haɗa this PC, desktop. To idan ka duba nan ina da auto tune. To ni da yake na riga na shigo da shi, ba zan sake kuma duplicate in shigo da shi. Gashi nan ne kana shigo da shi, za ka ga nan yana maka sashen kamar yadda kake gani kamar haka. Kawai sai ka danna OK. Sannan akwai wasu kayan set set waɗanda a nan ɓangaren advanced ɗin na ya kamata a ce ka gansu. Yanzu kamar misali akwai shortcut key ko bouncing to clip, bouncing to track, wanda bayan ka ɗauke ɗauke guntaye guntaye. Bari in je nuna ma abin da muke kira bouncing to clip da bouncing to track. Yanzu misali idan ka zo na a shortcut keyboard kamar nan yadda kake gani haka, shortcut keyboard. To idan na danna V, za ka ga V ɗin nan ta yi makallo, ta rugo da gudu, ta ce bouncing to clip. Na ɗora V. Yawwa, yanzu bari in je in ɗora S ɗina. Yanzu ina so in ce ita S ha, a duk lokacin da aka danna S, ga ta nan. Haka S ɗin nan. To yanzu zan ce duk lokacin da aka ɗora S ya kasance save ne. To file save, ka gani, ga yana save. Sai in zo in yi tagwayen caka haka, ka gani. Yanzu na ce duk lokacin da aka danna S, to ya zama to aiki na an yi save ɗin shi. Idan kuma aka danna file save as, a ina za a ajiyewa? Shi ma sai in je in samu abin da na ga dama in ɗora mishi. To yanzu bari in yi OK. To yanzu kaga na riga na ce a keyboard ɗina idan aka danna V zai je bouncing to clip, idan aka danna S zai je save. To misali mu kaddara a ce wannan shine kiɗan. Bari in kunna mana kiɗan domin mu ji ya kiɗan zai taya. Kiɗa na already dama, ko kuma in ce kiɗan M Salisu yana kan tempo 90. Sai in zo in juya tempo ɗina in mayar da shi 90. To yanzu kaga tempo ɗina ya riga ya hau akan 90. Sai in zo in gyara tempo ɗina in kunna shi saboda ya riƙa bani. To yanzu nan idan ka bar tempo ɗinka akan recording, to a lokacin da kake recording ne za ka riƙa jin tempo yana ɗab ɗab ɗab. Amma ni zan ce har da wajen playback. Sai yanzu in ce mashi apply da kuma OK. To bayan na ce mishi haka na a gadan gadan nan in watsa da gudu, kaga zuwa. Yanzu bari mu ɗan kunna kiɗan ka ji.
Ɗan Sani mai kiɗa.
To kamar yadda kake ji, gashi kiɗa na shi na taya kamar haka. A lokacin da kake so ka ɗora wannan sauti akan wannan kiɗan naka, yanzu kamar da kaji tempo ɗina yana taya da kyau da kyau. Yawwa. Sai abu na gaba wanda za mu yi, kamar misali idan wannan track ƙwaya 16 ne, idan ya zamanto waƙar da zaka ɗora track ɗinka bai kai ƙwaya 16 ba, to kana da damar da zaka rugo da gudu nan ne ka zo ka ta ciccire su. Akwai inda an sa delete track, ka zo ka ta ciccire track ɗin, ka ce to kai ai track ɗin da zaka ɗora iya wanda zai maka anshi bai wuce mutum biyu ne ko mutum ɗaya ne, da dai dukkan dai da haka dai kawai yanayin aikin ka ya baka haka zaka zo ka ta ciccire duka waɗannan abubuwa. Yanzu bari in gwada yin control Z domin in ga shin wannan goge ya dawo. Ka gani, ya dawo saboda already dama. To da yake na riga na goge wancan sauti ɗin na kiɗa wanda muka samu daga M Salis gidan maƙera Nijar. To amma bari in nuna muku amfanin saita waɗancan shortcut button da kuma amfani da wannan Sonar Platinum 2023, wanda na san yawancin mutanen mu wasu sun saba da Sonar 4, Sonar 8. To yawanci in ka saba da abu za ka ga kaman shi yahi, amma na tabbata sabon update ya yi abin da an riga an wuce shi. Misali, na riga na saito waɗancan shortcut button, na ce V ɗina shine bouncing to clip, S ɗina shine save as ko shine save. Save as kayan kai save, save kuma idan ka riga ka save domin ya kai inda kai save. Misali, yanzu a ce zan riga in ɗora, kamar yadda muka sani duk wani studio idan za a yi waƙa, yawanci ba a yin waƙa wai kai tsaye a ta zuba rototototo, ana yin ta ma'ana clip by clip ko kuma ana yin ta misali baiti by baiti. To misali abin da nake niyya a nan shine kamar ya kasance zan riga in ɗora sauti na kamar haka. Yanzu a misali sai yanzu in ce zan fara waƙa ta. To amma ni yanzu babu kiɗa, zan tafi da waƙan ba tare da na yi using ɗin kiɗa ko kuma ba tare da na yi using ɗin wani abu ba. Misali sai ya kasance shi wannan layi na farko waƙa na ne kamar wannan. Wannan layi na farko shine layin waƙa. Shi kuma wannan layi na biyu shine layin da zan ɗora muryata a kai. Ina fatan ɗalibi ya fahimta. Misali ya ce na record equal a off, ka san harkar programmers ce, kana ji record equal a f. Kai sai ka ce ni na so koyan Python.
Nake ganin cewa a'a, input slash print hello comma string kaza. To amma tare da zuwan Malamin Gida sai nake ƙirƙirar website yadda na ga dama, nake wulaƙanta website yadda nake so. Wanda ina nan ina gina wani website wanda ake ce ma Makarantar Matasan Nijar. A yanzu haka idan ka rubuta ɗanbaƙarya4repair.com.ng za ka samu website nawa, ko kuma idan kana so ka koyi yadda ake gina website, kai ma hanya buɗe take. Za ka iya zuwa shafinmu da ke a YouTube ka rubuta Malamin Gida, za ka ga asalin channel ɗin wadda za ka je ka koyi harkar graphic design da kuma harkar Microsoft Word da kuma harkar gina website. Haka zalika kana iya zuwa website ɗin mai suna malamingida.com. A nan ne za ka samu darasi a kyauta wanda za ka iya account da mu a kyauta ruwan Allah, ka koyi aiki, ka samu kayan aiki, wasu ka sayi, wasu kuma a kyauta ruwan Allah. To gadan-gadan mu ci gaba da zancen mu. Idan na danna record kenan, na ce wannan line zan ɗora ma murya. Bari mu jarraba, duk da ni ba mawaƙi ba ne, ina ɗan son in kwatanta ma wasu wani ɗan abu ne. Misali, akwai wata waƙa da shahararren mawaƙi ya gwada yi wanda ake ce ma M Haruna da ke garin Abo a kudancin Najeriya, ma'ana ɗan jama'ar Kano. Ka san da yawancin wasu manyan mawaƙa a Najeriya a Kano suke. To da yake wannan baiti ne daga cikin baitutukan waƙar da yi, wanda ko gobe ko jibi gaskiya ina son waƙar na har ga Allah kuma na kasa manta ta. Amma bari in ɗan jarraba da ita a matsayin misali, duk da dai ba mu da alaƙa da wannan waƙa. Mai waƙa, kamar yadda na gaya muku, shine M Haruna wanda ke da tasha mai suna M Haruna TV da ke a YouTube channel. Idan kana so za ka iya zuwa kai subscribe domin ka kalli aikace-aikace na wannan studio nashi mai suna M Haruna Musical Studio. Misali, idan na zo na danna record kamar yadda aka saba, ko kuma na danna R a jikin keyboard ɗina idan ka riga ka saita kamar haka.
E, ku bar yi mana hasada, akwai ranar zance.
To misali, na riga na ɗora sauti na na farko, bari mu ɗan saurara mu ji.
E, ku bar yi mana hasada, akwai ranar zance.
To kaga wannan shine sautin da na riga na ɗora, ma'ana na ɗora baiti na ɗaya. Idan na ga dama zan iya kira na baiti na biyu. To bari mu je mu ɗora baiti na biyu.
Komai in ka gani a duniya daga Allah ne.
Kaga nan ma na sa komai in ka gani a duniya daga Allah ne, na sa baiti na biyu misali.
Komai in ka gani a duniya daga Allah ne.
To sai M Haruna ya ƙara cewa da farko zai sanya Rabbi sarki mabuwayi. To bari in ɗan ƙara sa wannan ɗin shi ma.
Da farko zan sanya Rabbi sarki mabuwayi.
To ka gani misali? To nan ma na ce shi ma saboda na riga na ɗora nan, bari in zo in goge shi, ba na son in ji shi ma. Kai ya na shiga cikin murya. A na shiga cikin murya, haba ɗan ba ƙarya ka shiga cikin murya. To bari in zo in kwashe ke in maido shi nan kama haka. Yauwa. To zan zo in ɗan ƙara shi ma gaba. Da farko zan sanya, bari mu ji.
Da farko zan sanya Rabbi sarki mabuwayi. Mabuwayin da yayyo dare yake juyin yayi.
Yanzu a nan zan ɗora.
Mabuwayin da yayyo dare yake juyin yayi.
To kaga na ɗora yanzu ɗin ma wata murya a nan kamar haka.
Mabuwayin da yayyo dare yake juyin yayi.
To ka gani? To yanzu mu ƙaddara wannan na yi su misali guntu guntu, clip by clip. Ma'ana na yi su clip daban daban. Kamar yadda na je na seta can a preference ɗina, ma'ana a control panel ɗina. Kaga idan na zo na yi highlighting, amfanin seta wannan V kenan. Kamar yadda suke guntu guntu, wasu mawaƙa nan sun sha bambam. Wasu ya danganta daga yanayin tsarin aikin da ka koya, ya danganta kuma daga yanayin ya kake so ka yi aikin ka ko kuma ya ka fahimci abin. Ka san shi harkar studio harka ce wadda take tana nan kaman harwace take. Duk wanda ya zo ya yi biyo ta hanya ya nashi za ka ga ya yi. To akwai pattern, akwai hanyoyi da yawa, amma ni dai hanyar da kamar na sani kenan zan gwada maka ɗalibi idan ka lura. Misali, akwai record 6, record 7, record 8, record 9. Yana iya fara da record 1, ya dai danganta daga yanayin inda ka fara misali. To misali, wannan duka ai guntu guntu ne. To ina so kuma in ɗauki wannan aikin in kai shi a wata software kamar Cool Edit Pro, Audio Audition, in ɗan cire iska ko kuma in ɗan yi wani abu. To kaga a nan sai wasu producer suka sha bamban. Wasu suna iya bari ne a haka, wasu suna iya gyara iska a nan, duk da dai wasu nasan suna yi da FL Studio da dai sauransu duk ana yi.
To amma nan da Sonar Tune na riga na saita V ɗina, zan danna V a jikin keyboard ɗina, bari ka ga ikon Allah. Kana kallo, kalla ka gani. Yanzu kaga ya riga ya yi clipping nashi baki ɗaya. Yanzu da zan ɗauki wannan aikin in ɗauke shi in kai shi a Adobe Audio Audition, to fa kai tsaye wannan aikin da zan ɗauka in kai shi a Adobe Audio Audition kai tsaye ne zai zamanto one clip. Amma kadin sannan bari in ɗan ƙara play mu ɗan ji. Kaga ga Adobe Audio Audition ɗina tana buɗewa. To akwai wani tsohon aiki, zan ce mata bari in goge shi. Yanzu misali idan na zo na yi playing.
Eh, ku bar yi mana hasada, akwai ranar zance. Komai in ka gani a duniya daga Allah ne. Da farko zan sanya Rabbi sarki mabuwayi.
To yanzu dai kana jin ga yadda clip ɗina yayi. To nan wasu mawaƙa sun bambanta, ko kuma in ce wasu producers harkar aikin su ya bambanta. Wasu sukan shigo da Cool Edit Pro a cikin shi wannan Sonar Platinum ɗin, yadda da zaran fa suka ce to yanzu fa aikin nan fa za mu ɗauke shi mu kai shi a, za mu ɗauki aikin nan mu kai shi a Cool Edit Pro. To direct linking ne tsakanin Sonar Platinum da kuma Cool Edit Pro ko kuma da kuma Adobe Audio Audition. To a nan ne wasu suka ɗan sha bamban da yanayin tahiyar wasu. Ina fatan ɗalibi yana fahimta na. Saboda wani hanyar da yake bi ya yi aikin nashi, to ba lalle ne wani a nan yake bi ya yi aikin nashi ba. Yanzu ni saboda ban yi linking ɗin wannan a nan ba, bari in ɗan jarraba wani abu in ga ko zai, duk da dai ba guarantee zai, amma in bai yi kana iya exporting, amma duk wani ɓata lokaci ne. Gwara me ka yi linking Cool Edit Pro ɗinka izuwa cikin Sonar Platinum naka, yadda kaga kenan idan ka tashi kai aikin ka daga inda za ka kai aikin, direct kana danna za ka faɗa a cikin Cool Edit Pro ɗinka. Bari in gani in yi drag and drop ko zai yi min aikin. Ban sani ba drag and drop ko za ta yi aiki ko ba za ta yi aiki ba. Gashi nan dai. To drag and drop ta yi aiki, ina tunani, idan dai ban yi kuskure ba. Yanzu nan gashi nan ya ce min track. To ina ganin ya kawo shi bai kawo shi ban sani ba. Gashi nan dai a matsayin wave ɗina. Yalla ko ya kawo shi, bari mu da. To gashi dai alhamdulillah ya riga ya kawo aikin kamar yadda ke gani kamar yanzu kaga na koro aiki na daga Sonar Platinum, amma bari mu ɗanɗana mu jiya. Kayya, ashe na mance nan ban saita audio output ba kamar yadda murya za ta hita. To amma koma menene dai, bari in cire iskan tun da ya riga na sayar da ke. Yanzu zan zo in ce mashi audio audition, to yanzu fa duk inda ka ji daidai irin wannan wurin, to haka da ka tsaya wani abu, direct ka ɗauki muryar nan da a wannan wurin kaga zuwa ba na son ta, ka ɗauke. Zan ce mai capture noise. Duk inda ka ji irin wannan murya daidai irin wannan, to murya ce wadda fa ba na son ta. Kaga nan na riga na gaya mai, sai in zo in haɗe gaba ɗaya in ce mai to irin wannan muryar da na ce ma ba na son ta wadda ka ɗanɗana ka ji a take, ka gane ta yi. To wannan murya ita nake so yanzu wadda ka riga ka saurare ta. To ita nake so a yanzu duk inda ka ji ta cikin murya ta ba ni son ta. Kaga na riga na cire ta. Yawwa. To yanzu gadan gadan na riga na yi. To ya dai danganta daga yadda ka ga dama ka yi, amma da so samu na linking ya kamata a yi. Yawwa, in ka yi linking ɗin muryarka daga inda kake so ka ɗauko ta, ya dai danganta daga inda kake so ka kai. Bari in bar ta MP3 tun da dai ai darasi ne muke yi, ba wani professional aiki ne ba, balle in ce sai na tsaya na ta iya gwaninta da menene da menene. Amma da so samu ne shi ma zan yi bidiyo na gaba domin in nuna yadda ake shi wannan linking ɗin. Ma'ana yadda za ka yi linking ɗin Cool Edit Pro ko kuma ka yi amfani da Adobe Audio Audition ɗinka. Ma'ana ka yi amfani da Adobe Audio Audition ɗinka ka riƙa linking ɗin aiki ɗinka daga Sonar Platinum zuwa cikin Adobe Audio Audition ɗinka, wanda ina tunanin kamar yin hakan abu ne wanda gaskiya ya yi. Ko kuma yadda za ka yi linking ɗin ita kan kanta Cool Edit Pro ko kuma Audacity ko kuma Sound Forge, yadda za ka riga ka kawo su a nan ciki. Yanzu zan jiddo wannan ƙasa, shi kuma wannan na ƙasa wanda na riga na gyara in ce don ubanka dawo na. To yanzu za ka ga dai kaman babu wani bambanci, amma na tabbata akwai bambanci ba kaman.
Eh, ku bar yi mana hasada, akwai ranar zance.
To na san kai za ka ji ko ba bambanci, amma na tabbata akwai bambanci saboda yanayin abun da an ka riga an ka cire ma iska da kuma wanda ba a cire ma iska ba su yiwuwa ta zamanto iri ɗaya. Sai wannan ƴar hikima da ake ɗan saka daɗin ba sai na ce komai ba, saboda yanayin kada mawaƙi ya ji kunya da dai sauransu, su ne ma'ana auto-tune.
Shi ma bari in zo in ɗan, duk da ke dai ba komai ba ce, waƙa basira ce, baiwa ce, sai wanda Allah ya ba.
Ku bari mana hasada, akwai ranar zance.
Mu da bamu da baiwa ba da mun yi ba. Yawa, dan waƙa wallahi baiwa ce, sai wanda Allah ya ba yake yi. Dan duk ilimin ka in baka da Allah bai baka ilimin basira ba za ka yi ba. Yawa.
Komai in ka gani a duniya daga Allah ne.
Bari in ɗan matsa murya ta hanyar auto tune in ɗan ji. Yanzu ina kan 0 degree, bari in maido shi minus. In ji?
Eh, ku bari mana
hasada, akwai ranar zance. Komai in
ka gani a duniya daga Allah ne. Da farko zan sanya Rabbi sarki mabuwayi, mabuwayin da ya yo dare yake juyin yayi.
To kuma dai menene misali dai abin nake so dama in gwadi ba wani abu ne, shine bouncing to clip da bouncing to track. Wanda a wasu sononin gaskiya wannan abin kamar na ga yana da ɗaya wahala, amma kaga a cikin sabon Sonar akwai abubuwan da da dama za ka zo ka yi su a nan ne da dama, waɗanda wasu effect da plugins da aka ba wannan sabon Sonar ta 2023, na tabbata Sonar 8 ba ta da su. So yawanci ka san duk yadda aka yi abu aka ce to wannan babban wannan ne, to ina ganin da bambancin. Yawa, sai mun haɗu a gaba a darasi na gaba domin kawo wannan shirin nake kama ɗalibi ko kuma ɗaliba a duk inda kuke. Idan kana da tambaya ko kina da tambaya ko kuna da tambaya, kana iya ajiye mana ita a ƙasar wannan bidiyo ɗin, ko kuma ka ziyarci website na mai suna www.malamingida.com ko kuma www.danbakarya4repair.com.ng, ko kuma ka same mu a shafin mu da ke Facebook mai suna Ɗan Baƙarya 4 Repair, ko kuma ka same mu akan Thread da kuma Twitter da kuma Instagram duka da wannan suna. Na gode, sai mu haɗu a wani darasi na gaba. Assalam.